Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 54. Ko ta mata maganar sama-sama take amsa mata. Abin da a yanzu yake bata takaici, Nana bata iya zagewa ta bata labarin da take so ta ji game da irin zamantakewarsu. Duk yadda ta so ta ɗan bugi cikinta sai Nana ta ringa wani dariya kawai wai kunyar maganar take ji. Kawai amsarta "Anty, na gode da ƙoƙarinki." Banda tana son ta samu cikar burinta, da tuni ta tattara ta ta watsar. Tana lissafe da ranar da Jamil zai koma wajen Nimra, inda da rana ta mata magana ta WhatsApp akan ta ci kwalliya, ta yi girki, ta hilace shi ma ya kwanta da ita kafin ya tafi wajen Nimra, ai idan ta yi haka za ta ƙara samun waje a zuciyarsa. Godiya ta mata tana insha Allah. Ba ta son ta saukar da kanta wajen yi wa Nimra magana don so take ta san ta ji haushin maganar da Maman Ihsan ta yi akan za ta kashe mata aure. Tana riƙe da wayarta bayan ta gama duba wasu marasa lafiya ta zauna tana chatting da Muktar da ta ce masa nan da kwana 2 tana off za ta zo masa Kaduna. Hirar batsa kawai suke da ya sa ta jiƙewa da matsuwa ta gan shi, inda ta ga Nimra ta mata magana ganin ta ce za ta zo gidanta a goben ya sa ta fara mata reply. Na ji haushin abin da Maman Ihsan ta ce ne, shi ya sa kika ga ina so na yi baya-baya da ke, kar ke ma ki zo ki yi tunanin kashe miki aure nake so na yi. Amma ba komai ya wuce, kamar yau za ki karɓi girki, bai zo ba ne ba? Na ji kina kin kasa bacci. Nimra ta ce ya zo Hindu, amma ba wani magana mai daɗi da ya shiga tsakaninmu ba. Wannan rawar kan da yake a kaina wai na je ɗaki na kwanta na kulle ƙofar ina tunanin zai ƙwanƙwasa har na samu na rama abin da ya min, wallahi yana tura ƙofar ya ji na kulle ya yi tafiyarsa ɗakinsa, sai ji na yi ya rufo ƙofa. Hindu tun ba a je ko'ina ba ya fara wulaƙanta ni, kin san ko zuwa duba ni ɗin nan sau biyu kawai ya zo, bai ƙara zuwa ba, ban ƙara saka shi a idona ba sai yau. Hindu ta ce ƙawata ban so kika zama bora ba, har ga Allah ina jin haushin da takaici. Kin gani kuɗi ma na tambayi Ahmad ya ce min na yi haƙuri sai zuwa wani watan. Tun jiya na ɗauke masa wuta, ba ki ga yadda yake bi na yana ba ni haƙuri ba. Ke kam a yanzu sai dai ki yi zaman haƙuri, Nana ta ƙwace shi. Idan har yadda na san yana son ki zai iya kwana 7 a wajenta bai dawo yana rawar jiki a kanki ba, bayan laifi ma ya miki, ai ke ma kin san yanzu baya son ki, sakin ki ne dai kawai ba zai fito ya yi ba. Kuma kar ki yi mamaki har ranar girkin ki wallahi ya je ya kwanta da ita kafin ya zo wajen ki. To kika sani ma kafin ya zo ɗin sai da ya neme ta, shi ya sa ya tattara ki ya watsar, bai damu da ya ƙwanƙwasa don kin rufe ƙofar ba. Nimra hawaye ne ya hau sauko mata don tunanin da kawai ita ma take yi kenan. Idan aka ce min akwai ranar da zai zo Jamil zai min haka a kan 'yar aiki, ƙaryatawa zan yi. Wai yau ni na zama abar wulaƙantawa a wajen Jamil? To ya za a yi sai haƙuri, don ba zan ƙara magana a ce min so nake na kashe miki aure ba. Ke kawai ki zuba masu ido da haƙuri, ni dai kam ba zan iya ɗauka ba da ni ce. Nimra ta ce Hindu anya haka Nana ta bar shi? Wallahi gani nake kamar ta juyar masa da ƙwaƙwalwa. Ke ma a baya kin san yadda Jamil ke so na, yarinyar nan fa ta cuce ni. Allah kaɗai ya san kalar barbaɗan da ta yi wa Jamil take ma kan yi. Hindu ta ce to ya za ta iya yiwuwa ta juyar mai da kai? Ci gaba da haƙuri kawai. Nimra ta ce haka zan zuba ido zuciyata ta buga kenan? Hindu ta ce to ni kam mai zan ce Nimra, ai sai dai ki ci gaba da haƙuri. 'Yar aikin ki dai yanzu ta zama mowa, ke kuma kin zama bora, duk kyau da haɗuwarki.
Nimra sosai maganganun Hindu suka sosa mata zuciya, ta kasa yadda wai da gaske dai boran ta zama, Nana ita ce yanzu wacce Jamil ke so. Hindu kuwa da biyu ta ringa maganganun da ta tunzura Nimra, ta ƙara da ta haukacewa Jamil kawai ma ya haɗa su gida ɗaya, kar ma ta ɗaga masa ƙafa yadda ma ba za su samu dama shi da Nana ba. Da alama kuma Nimra ta ɗauki shawarar don so take ta kai Jamil bango ya kai ga sakinta. Nimra da tunanin shawarwarin Hindu ta kwana. Kafin ta ɗauko 'yar aiki, da sassafe take tashi ta shirya, ta shirya Jasim, ta dafa ruwan tea, ta ɗan gyara gidan, kusan lokaci guda suke fita da Jamil, wani zubin ma takan riga shi fita. Tana daga ɗaki tana jin motsin fitarsa zuwa masallaci, har wani wawan kwanciya ta yi tana tunanin zai shigo ɗakinta kafin ta shirya, sai dai motsin buɗe ɗakinsa ya sa ta san ba zai shigo ɗakin nata ba. Takaici ne ya ƙara rufe ta, tana jin zuciyarta na tafasa da jingine ta da Jamil ya yi, yana nufin a yanzu irin zaman da za su yi kenan, ba zai shigo ya duba ta ba. Har za ta shiga wanka ta fasa, ta ɗaure ƙirji da towel ta nufi ɗakinsa a fusace. A kwance ta tarar da shi cikin ash ɗin jallabiya, sai murmushi yake wayarsa na riƙe a hannunsa. Don yana dawowa daga masallaci da message ɗin Nana ya fara cin karo, inda ta masa kalaman da suka sa shi jin farin ciki a ransa. Ya so ma zuwa ɗakin Nimra ya tashe ta kafin ya wuce masallaci, sai kuma ya fasa tunda har ta kulle masa ƙofa ba ta sauko ba kenan. Kuma ya san ya shiga ta faɗa masa maganar da ba zai ji daɗinta ba. Duk da ƙasan zuciyarsa da ke azalzalarsa da son ganinta, haka ya share ya danne don shi namiji ne, ba zai yiwu a ce shi zai na bin ta ba, dole a ƙasansa take, ita ce za ta na bin shi. Sai a yanzu ya gano shi ya sake wa Nimra da yawa har ta raina shi, shi ya sake mata da yawa take abin da ranta ke so da kuma ya kasa tsawatar mata. Bai zama tsayayyen namiji da ya kamata ya zama ba. Son da yake mata ya sa ya sake son da yake mata ya sa yake son ya ga yana faranta mata ko da tana abin da baya so. Amma a yanzu dole ya tsaya ya nuna mata kurakuranta. Reply yake wa Nana da kalaman kewarta da ya yi Nimra ta turo ƙofar ɗakin ta shigo ta tsaya a bakin ƙofa tana wani harare-harare da huci. Kau da kansa ya yi saboda abin da ya ji yana taso masa a kanta. Ba yanda zai ga Nimra bai ji sha'awarta ba. Gani yake da gangan ta shigo da towel don ta ɗaga masa hankali. Shi kam zai ɓoye maitarsa don ya lura tana amfani da wannan damar ne wajen yin abin da ranta ke so. Latse-latse ya ci gaba da yi don ba zai ce mata komai ba, idan ta gaji da tsayuwa ta faɗi abin da ya kawo ta. A yanzu dai ba shi da lokacin rigimarta. Nimra kallonsa da take da banza da ya bawa ajiyarta ya sa zuciyarta ƙara tafarfasa, da alama dai yanzu Nana ce a samanta, borar dai ta zama. Har wai ta shigo ba ta da darajar da zai ɗago ya kalle ta? Zuciyarta ingiza ta kawai take ta isa wajensa ta fizge wayarsa da yake latsawa ta wurgar da shi, inda Jamil ya ɗago da kansa yana kallonta cikin mamakin yadda ta yi wurgi da wayar. Ko da bai duba ba ya san wayarsa ma ta fashe. Tana faɗin, "Na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni Jamilu, wallahi ni ba wulaƙantacciya ba ce ba da za ka fifita tsinanniyar 'yar aiki a kaina. Ƙarfi da yaji kake son maida ni bora mara amfani? Har ka kwashi kwana 5 ba ka ƙara taka ƙafarka ka zo gidan nan ba, iya nan bai ishe ka ba, ka zo ɗin ma ban ishe ka kallo ba, to ka san 'yar aiki, in ka san 'yar aiki ta ishe ka, ni meye amfani na a wajenka tunda har ka san 'yar aiki ta ishe ka rayuwa? Ka sallame ni kawai ka je ka ƙarata da 'yar aikin da take class ɗinka."
Tsabar wulaƙanci ma ban ishe ka kallo ba, ni kake so ka wulaƙanta a wane dalili? Wallahi ba zan taɓa iyawa ba. Idan ka san Nana ta ishe ka, ka je ka ƙarata da ita, ka bani takardata. Jamil kallon Nimra kawai yake, zuciyarsa na wani irin bugu da azabar ɓacin rai. Yau banda kar a ɗauka don ya ƙara aure ya sake ta, da ya gwada mata saki ɗaya ko za ta shiga hankalinta. Nimra kuwa tsintar kanta ta yi da faɗuwar gaba da ta ga irin kallon da yake mata, sam ba abin da ya kawo ta ba ɗakin kenan. So ta yi ta ce masa a kawo mata Jasim, kuma ita ba ta yadda da raba musu gidan da ya yi ba. Sai gashi zuciya ya ɗebe ta tana faɗa masa maganganu har da furta ya sake ta. Ta san tana bala'in jin haushinsa, amma sam ba ta so su rabu. Jamil miƙewa ya yi ya ɗauko wayarsa da sikirin ɗinta ya fashe. Bai ce wa Nimra komai ba, ya koma ya kwanta don shirun nasa ya fi alheri. Idan har zai yi magana zai iya abin da zai zo ƙila yana nadama. Nimra kuwa ganin bai ce mata komai ba, kuma ga wayar tasa Samsung da ke da bala'in tsada ta fasa, ya sa ba ta ƙara cewa komai ba, ta yi waje tana, "Ni dai ba zan iya ci gaba da zama kana wulaƙanta ni akan 'yar iskar da ba ta kamo ƙafata ba." Har ta shirya ta bar gidan ba ta ƙara jin motsin Jamil ba. Jamil kuwa kafin ya fita Amal ya kira a waya, bayan sun gaisa ya hau faɗa mata abin da Nimra ta masa. Ɓacin ran ya sa duk abubuwan da Nimra ta masa a baya ya sa ya hau faɗa wa Amal yana, "Duk ni ban taɓa ɗaukar wani mummunan mataki akan abin da ta min ba. Ba wani abu da take min da ni zan ce yau a matsayin mijinta tana min ne don kyautatawa, sannan dan na yi aure take min wannan haukan. Jiya na je wajen Mami akan a ja kunnenta, ta ce min za ta mata magana, ba na so yanzu na kira ta ta ga kamar na dame ta." Jamil ya ce, "Amal, ki faɗa wa Mami abin da Nimra ta min, ba na so ku ga dan na ƙara aure na wulaƙanta ta. Duk ranar da ta ƙara gwada min irin wannan haukar, wallahi tallahi sai na sawwaƙe mata." Amal ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, zan yi wa Mami magana, kar ka biye wa Anty Nimra. Don Allah ka ƙara haƙuri, kar ka sake ta, ka rabu da ita kawai, da kanta za ta shiga hankalinta." Jamil bai ƙara cewa Amal komai ba, ya kashe wayarsa. Ko da ya fito bai wuce ofis ba, gidan Nana ya fara tsayawa, yana tsayawa a nan ya ci abinci har da ɗan zuba masa wani wanda zai ci da rana. Yana son yadda Nana ke girmama shi, har ƙasa take zubewa ta gaishe shi. Cikin kwalliya ya same ta, banda ransa a ɓace yake, ya san da zai iya neman ta, duk da a yanzu sai ya ji ya fi jin yunwar Nimra a kan Nana. Bai sani ba ko don ya kwana biyu a wajen Nana ne ya sa yake jin hakan. Haka ya wuni da ɓacin rai duk da Nana tana kiransa a waya akai-akai. Amal kuwa ido ta zuba wa Mami da take ɗaga uban kayan da aka kawo mata tana, "Wallahi ba zan taɓa yi wa Nimra maganar komai ba. Ki daina ma wahalar da kanki wajen cewa na mata magana. Dama sai da na ce mata ba lallai wannan mai zalɓeɓen wuyan zai iya riƙe ta da amana ba, ta dage ita shi take so. Sagir da ya so aurarta, da a ce shi ta aura wallahi na san da yanzu na je Makka ya kai sau biyu. Ina ta nusar da ita a lokacin ta dage min ita shi take so. Ai ga irinta nan ya butulce mata ya auri 'yar aikinta, har kuma yake da ƙarfin halin zuwa ya ce a yi mata faɗa. Ke ma kika zo kina nan kina mata faɗa, faɗan uban me za ki mata? Kin san banda yarinyar nan tana aiki, ni na san da ko sutura ba lallai ya iya siya mata ba. Ai mutum sai shegen rowa. Balle ke wannan yaron daga haɗuwarki da shi ba ga irin kuɗin da yake kashe miki ba. Hidimar da kyauta da ya yi a gidan ko rabinsa wannan Jamil ɗin bai taɓa yi a gidan nan ba. Amal ta ce, "Ni dai Mami ina kula shi ne kawai ba Ba son shi nake ba, ni Ali nake so, yana dawowa daga waje zai turo manya.